Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa sallam,
alaihi salatu wassalam, annabin aminci, annabin rahama, yardajje a wajen Allah, ɗan fada Allahu, wanda Allah ya ɗauke shi rahama, aminci, ni'ima, ya haɗa kansa da shi. Allah yana ɓoye rip, da ya so a san sai ya ƙirƙiro sirrin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce zan fito da kai ka fito da ni, zan sanar da kai a san ka, ka sanar da bayina su sani, zan haɗa ibadata da kai, in an faɗe ni a faɗe ka, kai a faɗe.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Faɗe kama ni Allah a ƙyale ni kai aka faɗa. Wannan tsarin da Allah yi wa sirrin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
alaihi salatu wassalam. Shi sa idan Allah ya baka manzon Allah, to ya baka duniya, ya baka lahira.
sallallahu alaihi
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. To wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500, ba ana faɗa dan an yi ba, a'a, dan godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in na yi kyauta na ba ku kyautar kuka gode mun, ni Allah sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana alfarma ba, sai dai ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai alfarma ɗan masu alfarma, mai daraja ɗan masu daraja, mai biyayya ɗan masu biyayya. Shine annabin rahama, annabin tauba, annabin izzi,
hauka tafi,
nabiyul malahimi, nabiyur rahmati, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaji sunansa Nabil Malahimi, annabin ɗauki ba daɗi, da ya ringa ɗauki ba daɗi da kafirai sai da ya dasa Allah la ilaha illallah. To kaji dalili. To ko dan wannan ai ma gode wa Allah. Ya ce in dai mu ba muka gode to zai ƙara. To Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Yace amma in kuka bijire in muku kyautar da na fi so, na ba ku abin da na fi ƙauna, na ba ku abin da nake jin kunyarsa, a ce ku ba ku gode ba, Allah ya ce a to kuma azaba ta mai tsanani ce. Kaga Allah sai ya mana azaba. Me yasa muke godiya ga Allah? Kuma Qur'ani sa ice da Annabi Muhammad wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya annabin Allah, ba ka yi godiya ba, a'a. Allah ce ba laifi ka zantar da ni'imar da mu muka yi maka. Annabi kunya ike ji, baya fitowa ya ce ni wane ne. Ka ji fa Allah ne ya ce faɗi, amma kunya ike ji. To mu sai muki faɗa. Ko abu ne aka ce annabi ya ce ai masa ba, ai wannan suke wannan aljahilci ne. Kawai sai annabi ya ce ni ne wani, gashi Qur'ani ya ce shi ne wani, to ka ɗau Qur'ani ma. Ai kana son sanin annabi, na taɓa gaya muku duk wata sura ta Qur'ani ba inda ba faɗi manzon Allah ba, duk cikin ta kafinta tun daga bakar zuwa nasi, ba wani, ba wata aya, ba wani femini, ba wani wata sura, ba wani jizi'i wanda aka yi karatunsa wanda ba manzan Allah. Shi yasa ka ji na ce ma tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim akan harshen annabi aka ji. Da za ka ce na ji wani ya ce, a ce za ka yi ridda. Kana cewa ko gaske ne sai a ce ka zama kafiri.
Mu Qur'ani sai ya ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu zuwa ƙarshe. Qur'ani shi ya faɗa ƙar dan ka tabbatar da shi ne annabin na Allah. Allah ma a nan ya daɗa tabbatarwa shi kansa a gunsu annabi manzon Allah ne.
Gaske.
To ai shi ya faɗa ko? Ai ba ni na faɗa ba ko kai. Shi ya faɗa a Qur'ani ya gaya ma ya ce wannan annabin ma'aiki ne.
La ilaha
Shi kansa Allah ɗin a gunsa manzon Allah manzon Allah ne.
illallah.
To bare kai farar hula. Kuma Qur'ani ya kai faɗa. To ka san mu in Qur'ani ya faɗa mun fi jin daɗi, mun fi riƙe abun. Domin me? Shine hujjar kat. To ƴan uwa, wannan annabin da Allah ya ba mu, ba mu da wata madafa fiye da shi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji.
Na'am shehu.
Duk da tarihin Annabi Isa za mu shiga.
Na'am.
Kafin mu shiga ɗin, Allah subhanahu wata'ala a hijabin ƙudrati, hijabin ikon Allah, hijabin iradati, hijabin nufin Allah.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ce duk bayina zan ba su ƙudura irada.
Na'am.
In ka ɗauka ƙafa haka da ƙudura kake tafiya.
La ilaha illallah.
In ka sa waccan ita ce irada, ita ce kun fa yakunu.
La ilaha illallah.
Ka ɗaga da ikon Allah, ka ajiye da manufarsa. Duk inda za ka da wannan za ka je. In ka ga sun daina ma aiki to ka mutu.
La ilaha illallah.
Allah ce in muka cire ma shi ba abin da za ka iya yi.
La ta ga miki.
Kuma sai ka koma jahili fitik. To ai sun fita daga jikinka, sirrinsu kenan. Mala'iku da tsuntsaye suna tashi da ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu suke sauka. Kai in za su yi sama ce ya qayyumu, ya qayyumu, sai su rinka sama kawai.
La ilaha
In aka zare wannan to sun daina yi. Ka san komai, hatta bishiyoyi da sunan da Allah ya ba su, dabbobi da wannan Allah ya ba su. To muna bayani ne akan shi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya tara annabawa na Ƙur'anin nan da ka ji ana faɗa su ƙwaya 25.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Akwai Annabi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Nuhu, an gane, wa Hudu wa Salihu wa Shu'aibu wa Dauda wa Sulaimana wa Zulkifili.
Na'am. Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Na'am. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10.
An gane?
Na'am.
To in tsaya iya 10.
Allah ƙara lafiya.
In ba sai na faɗi sauran ba, ai suna da yawa, su Zakariya, sai Annabi Yahaya, ai can duk gasu, ka gane?
Na'am.
Wai ai an za a faɗi kaɗan, in za a faɗi aka faɗi kaɗan kai ya cinye karatun.
Allah ƙara lafiya.
Sai a taƙaice Allah ya tara wa'annan a annaba ba kamar su wa'annan da ka ji na gaya ma.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wa Nakirun.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10.
Shi ma mu ɗau 10. A mala'iku an rufe.
Na'am shehu.
In ka faɗi wa'annan ba kamar su guda 10 nan.
La ilaha illallah.
A sama sai Allah ya ɗauki al'arshi, ya ɗau alkursiyu, ya ɗau hijabin fardaniya, ya ɗauki hijabin samdaniya, ya ɗauki hijabin izzati, sai ya ɗauki alkursiyu, ya ɗauki lauhu, ya ɗauki ƙalamu, ya ɗauki Sidratul Muntaha.
Na'am. Na'am. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara.
An gane?
Na'am.
Na 10 da Allah ya tashi sai ya ɗauki Baitul Ma'mur.
10.
10 kenan.
La ilaha illallah.
Kaga can ga 10, nan ga 10, can ga 10. Sai Allah ya tara su a gu ɗaya.
Gaske.
Sai ya sanar da su ice to ku sani ni Allahu ni nake ƙirƙira halitta kuma in sanar da ita ni ne na halicce ta.
La ilaha illallah.
To duk ku shaida kaɗinku, ni Allahn da na halitta halitta zan fito muku da wani abu.
Na'am. Na'am.
Abin da zan fito da shi ban da irinsa, ban da kamarsa, ba zan kwatankwacinsa ba, ba zan kamarsa ba, ba zan misalinsa ba.
Na'am. Gaske. Na'am. Na'am.
Shi kaɗai zan haɗa sunana da nasa. Shi kaɗai zan yadda a faɗe ni a faɗe shi. Shi kaɗai za a girmama ni a girmama shi. Shi kaɗai za a yi min biyayya a yi min biyayya. Shi kaɗai za a ji nauyina a ji nauyinsa. Shi kaɗai za a ji kunyata a ji kunyarsa. Shi kaɗai za a girmama ni shi ma a girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
10 kenan, 10 kenan. Wannan goman kyautar Allah ce. Ya ce zan wa wani.
Allah ji ganga.
Jibril ya haka, ya gyara zama, ko shi ne, Mika'il ya haka, Israfil ya haka, ko ya motsa.
Allah ji ga La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim ya motsa, Musa ya motsa, Isa ya motsa, Nuhu ya motsa.
Kaga nan huɗu nan huɗu, al'arshi ta motsa, alkursi ta motsa.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Alkursiyun Allah na taɓa gaya muku, ta ninka duniya gabas da yamma, kudu da arewa so bakwai.
Na'am.
Ta ninka ƙasa ta ɗaya so bakwai, ƙasa ta biyu so bakwai, bakwai so bakwai. Ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai. Ƙur'ani sai ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Alkursiyu na Allah ce ta yalwaci sammai na kaf da ƙasai.
Na'am.
Haka Allah ya ce.
No.
Ta motsa tana so a bata wannan matsayin.
A'a.
An gane lauhu da ƙalam wanda suka rubuta duk halitta Allah kaf suka yi tija-tija.
Na'am. Na'am.
Allah ina kallon su.
La ilaha illallah. La ta ga bikice.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillah da kuka ji ana cewa annabi annabi, ake cewa manzan Allah manzan Allah, Rasulullahi Rasulullahi, sai haka da kansa yayi ƙasa baya so a gan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Wayo Allah.
Allah sai ya dago da shi ce ai da kai za mu yi tafiya.
La ilaha
Allah ce na rantse da zati na ku shaida, si Ibrahim ku shaida, si Jibrilu ku shaida, fadoji na ni ma Allah na shaida.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan bawan nawa wannan na kara shi da ni na yi imani da shi.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Allah fa da bai da zuciya ya ce ya yi imani da shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ka ɗauki annabi?
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce to tunda na imani da shi ka zama imani, ka zama musulunci, ka zama addini.
Mun gode. La ilaha illallah. Shikenan.
In ba kai ba imani, in ba kai ba addini, in ba kai ba musulunci, za ka bauta Allah ba shi ko ka isa?
Gaskiya. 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 La ilaha illallah. Ba ina. Sai ba ne mutum.
To dole sai da shi za ka.
Dole shi.
In ka cire shi ka ruguza duk addinin ka gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Wannan annabin Allah gafarta malam da Allah ya mana ta goma shi da shi, in baka riƙe ba za ka riƙe. Billahi allazi la ilaha illa hu, alqiyamar da ake cewa za a tashe ta, ko in aka tashe ta kowa gudun kowa yake.
Na'am. La ilaha illallah.
Duk wata nasaba da duk wata daraja da duk wani asali ya yanke, ya datse, ya gutsutsure, ya ƙone, ya fatattake, babu shi. Sai nasaba da daraja da asalin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibati.
Na'am. Wa ali. Wa bani.
Haka ba Allah ya ce ranar da uwa za ta yi gudun ɗa,
La ilaha Bai ka wasa dai ka La
uba ya gudun ɗansa, mace ta gudun mijinta, ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya da ya ganka i gudu.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ranar ta wasa ce.
Na'am.
To kowa yana gudun kuwa, sai annabi wuto ce halluma alayya, halluma alayya, fito ga ni ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk tarin zunubinka in ka zo nan an wanke shi.
La ilaha illallah. Gaske.
Shi yasa ka ji muna cewa ka so annabi a nan, ka zauna da shi lafiya, ka girmama shi, ka yi biyayya, ka yabe shi, ka yi masa salati, ka ji nauyinsa, ka ji kunyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Na gode. Na'am. Na'am.
Ƙur'ani ma sa ce wa azimuhu wa qiruhu, ku ji nauyin annabin nan. Allah ce kai ku girmama mun shi.
La ilaha illallah. Mun gode.
Girma siffa waye ba Allah ba, sai bai annabi.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda ya ɗau siffarsa ibe bawansa, to kai ya kake jin wannan bawan yake a gumme shi?
La ilaha illallah.
Ya za ka ɗauki wannan bawan a gumme shi wanda Allah ya ɗauki kansa ya jona shi da shi?
Mun gode. La ilaha illallah.
Ai ka ga yaya.
Na ji kan yaya.
In ibada kake takama kaf ba ita ce addini ba, to ba za ta yi ba sai da annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah ba ta yi sai da annabi.
Dole.
In ba shi ba te ba.
Babu.
Ko Qur'ani ka sauke daga bakar zuwa nasi, in kai fatiha ka ɗora kai sallah raka'a 1000, in ba annabi a ciki ba te ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunanta wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'allahu haba'an mansura.
Sura. La ilaha illallah.
Billahi alazim, da kai da wanda kwar ba wanda bai ba
Wasa dai ka jagora. La ilaha illallah.
yana son annabi bai ba, kai da baka son annabi kai Allah damkar ka zai iji dalilin da ka bi shi baka bi manzon Allah ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce me hujjarka?
Stop.
Kana da ita?
Babu.
Allah ce wa di'ullah wa di'ur rasula, ya ce wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
Wa rasul.
Yace qul adi'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Kafirin.
Allah ce kai wannan annabin ku bi shi, ku bi ni.
Na'am.
Allah ce in kun bi ni duka ba ku bi shi ba to ku duk kafirai ne a gona. Qur'ani haka ya gaya mana.
Shai.
To yanzu kai in ba wawa ba ne, ya zan kauce magana Qur'ani ko zai yi?
La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
To kaga in ka karanta Qur'anin baka aiki da shi, tsine maka aiki.
Allah. Allah.
Shi Qur'anin fa sai rinka tsine maka albarka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi wannan annabi ba za a tafi da shi ba.
Dole.
Na sha gaya muku abin da yasa nake faɗa, wa'annan su ne ake ganin kat sallah ake ganin ba kamar ta, to annabi ya fita.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Na taɓa gaya muku, sai ka zazzagi sallah ba mai dukan ka ko zagi.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi. Babu.
Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Ya fi azumi, sai ka zagi azumi, sai dai a ce ka ji wani mahaukaci azumi yake zagi.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ɗaukaka za a kawai mahaukaci, amma ba mai ma haka ko akwai?
Labbaik wasu alaika.
Sai ka tara kuɗin zakka ka zage su, wa zai ma wani abu?
Allah ya babu.
Sai ka je Ka'aba ka Ka'aba da kowa, wa zai ma wani abu?
Na.
A ce wannan bai da hankali, ai ba Allah kai ba, taɓo ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
To ba abin da za a yi maka.
La ilaha.
Ai ka fahimce ni?
Na'am.
Amma in ka sake da ganganci ko ba ka sani ko mahaukaci in ya zagi Annabi Muhammad an ce a kashe shi, bare kai mai hankali.
La ilaha. Na'am. Mun gode.
Kuma in ka tuba kar a karɓi tubanka.
Mun gode Shehu.
Na rantse da Allah sai ka zagi Allah ka tuba a karɓa, an ka zagi Allah Muhammad ba za a karɓi tubanka ba, sai an kashe ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. La ilaha.
Hatta nasi ya nuna man sabba Muhammadan faqatalahu, wannan ya zagi wannan ko kashe shi.
Gaskiya ne.
Wa harraka daruhu, ku je a tattara gidan ma kona shi ba zai gada ba, shi ba za a gaje shi ba.
Kawai. Shi kenan.
Wai janyo taba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji na ce ma yafi wayancan. Wannan duk in ka tattaba su za ka yi gado, ba ma mai dukan ka.
La ilaha illallah.
Wallahi kawai na zaune da ya ce mahaukaci ne, da ya ce wai sallah yake zagi, shi abu da za a ce maka.
Eh? La ilaha illallah. Na'am.
To wannan annabin bai fi su ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine sirrin tafiyar Allah, shine sirrin tafiyar la ilaha illallah, shine guda ɗaya a fada Allah wanda duk mai son Allah to izo gun annabi, mai ƙaunar Allah izo gun annabi, mai biyayya Allah izo gun annabi, mai ganin girman Allah izo gun annabi, mai ganin Allah ya isa da shi to izo ga annabi Muhammad.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha Sallallahu alaihi Sallallahu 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 alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Shi zai riƙe i zama abin da yake so i zama, i zama a duniya, i zama a lahira.
La ilaha illallah. La ilaha
Amma in ka sake ka kaucewa annabi to komai naka ya lalace.
Sallallahu alaihi wasallam. Na haka yake.
Kun ji ɗaya ko?
Labbaik wasa alaika.
Allah subhanahu wata'ala ya tumbatsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka san shi Allah subhanahu wata'ala, na taɓa gaya muku, a tsarin tauhidinsa baya motsi, ba a daskare ike ba, ba bi taro ba kamar bishiya ganyenta ina marasa amma icen baye, ba haka Allah yake ba.
Allah kara lafiya. Na'am. Na'am. La. Biyu. Uku. La ilaha illallah.
Shi ba kamar hayaki ne kullum a sama ba, a ba kamar ruwa ba ne kullum yana ƙasa.
La ilaha.
An gane?
Na'am.
Shi ba fari ba ne, ba baƙi ba ne, ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba bulu ba ne, ba algasa ba ne, ba rawaya ba ne, ba shuɗi ba ne, ba kuma ruwan ƙasa-ƙasa ike ba.
Na'am. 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 Na'am.
A'a, shi Allah a tsarin siffarsa ba kamar wahainiya ba ne, duk abin da ta jingina ta koma irinsa, ba haka Allahu yake ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi ya ce ba wanne ya sani sai ni san kaina da kaina, sai wanda na dan buɗa ya sanni, kuma wannan buɗa ya sanni.
La ilaha
Allah ya ce ɗaya ne tak, shine habibi rasulullahi, shi kaɗai ya sanni.
Sallallahu alaihi
Amma ka duba girman al'arshin Allah, wallahi ba ta taɓa ganin Allah ba.
Annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Kuma an ce al'arshi, an gane, ita ce mafi girma a halitta, amma ba ta san Allahn da ya ƙirƙire ta ba, kuma tana da ido.
Na'am.
Shi yasa wani mutum da na taɓa ce ai Allah ce na kan al'arshi, na ce eh, ar-rahman alal arshi istawa wa alal mulki ihtawa.
Oh. Na'am.
Shi Allah aka ce istiwa'i ma'lumun, kowa ya san istiwa'i, daidaito, wa kaifiyatuhu yanda Allah ya majhulun, kowa ya faɗa jahili ne.
Na'am.
Wasu alu anu bid'atun, wa ya faɗa? Shak imamuna Malik radiyallahu anhu a cikin Muwatta Malik.
Na'am. Radiyallahu. Na'am.
An gane?
Na'am.
Kaga magana ta ƙare. To ka duba girman al'arshin Allah, bata san yanda Allah yake ba.
La ilaha illallah.
Al'arshi ta taɓa cewa ya rabbi, wane ne ita ka kaina?
La ilaha illallah.
Sadda annabi Muhammad ya je kenan. Shi dai ta san Allah ba taɓa ta yake ba, kuma an ce yana kai, bata gan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Na taɓa gaya muku wani yaro yake cewa da ni wannan kalmar, nace eh mana, a yanda Allah ya siffata kansa a siffata, ai Allah yana ko ina, ya siffata kansa da yawa, bayan al'arshi ma ya ce yana wani wajen. Nace duk ya faɗa, ya ce huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, ya ce yafi kowa kusanci da jikinsa, mun yarda da wannan.
Gaskiya ne.
Alqur'ani ne ya faɗa, wancan ma qur'ani ne ya faɗa. A ai tun da ya faɗa nace a kaga
Gaskiya ne. Na'am. Labbaik wasa dai ka jagora.
sadda ba al'arshin a ina Allah yake?
Ma.
Ai daga baya hadisi ba bayan sa bace.
Ha.
Ka gaya mana wannan karatun mu da muka dan taɓa tauhidi, in ka ce mana zaka ja mana nasi, sai mu ce a'a, ai da ba al'arshin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ko ba ce ta farkon halitta ba, sadda bai kirkire ta ba shi Allah a ina yake?
La ilaha illallah.
Sai ya ce shi ya sani. Na ce to kai ma baka sani ba kenan. Tunda shi ya sani ai dama haka aka ce. Ba wanda ya sani sai shi. Take tambayar sa wane ne ita ka kaina?
La ilaha illallah.
Ka ji fayin da ta faɗa. Sai ya ce mata wannan na ƙirƙire ki ne dan shi.
Kenan.
Kuma na ke son ki dan shi.
Annabi Muhammadu
La ilaha illallah. Ka ji matsayin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙirƙiri lauhu da ƙalamu dan shi masu zanawas. Na ƙirƙiri fadoji na kaf saboda shi.
Sallallahu alaihi
Kuma na rubuta sunansa duk a jikinsu.
La ilaha illallah.
Kuma na ce duk inda za a faɗe ni sai an faɗe shi.
Dole.
Kuma duk inda aka san ni sai an san shi.
Dole.
Ko ba wanda ya sai san shi sai ni. Ba wanda ya sai san ni sai shi.
Allahu.
To yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai malamin da ya sai Allah, akwai wanda ya san manzon Allah. To kaga su biyun nan ba a sa na uku, ba na uku, ai ba na uku ne.
La ilaha illallah.
Ba wani annabi na uku ko mala'ika babu shi. To me wannan matsayin ƴan uwa aka ce annabinmu ne, ba za mu rungume shi ba, ba za mu ji daɗi ba, zuciyar ba za ta haske ba.
Sallallahu alaihi
To yasa nake gaya muku duk wanda bai gano darajar annabi ba, kun gane, in zai magana kan annabi ya faɗi abin da bai kamata ba, ku tashi ku rabu da shi.
Jagora na wasu La ilaha illallah.
An baka san annabi an gama da kai a tafiyarsa. Duk wa'annan rashin sanin annabi ne suke wannan maganar.
Mun gode.
Baka zama malam ba sai da annabi.
Dole.
Shi kuma annabi ba shi da malami sai Allah.
Sallallahu alaihi
Duk duniya ba ne ya taɓa gaya annabi. To shi an ce ma kan iya rubutu.
La ilaha illallah.
Ya rubuta baki da wannan Allah ya ce ba za ka yi ba.
La ilaha
Bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba.
La ilaha illallah.
Bai taɓa rubuta alifin ba tun da yake a rayuwarsa. Kai kai algafarta malam.
La ilaha illallah.
Kuma Qur'ani a bakinsa ya sauka. In Jibril ya zo ba sa ake cewa ka ce iqra ba a'a. Wu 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 wu. Haka maganar Jibril take kukan kudan zuma. Sai an gama gaya annabi haka kawai sai ya tashi sai Allah ce to ya translation ɗinsa da larabci.
La ilaha illallah.
Sai a zuba mashi a ƙirji. Sai a ji larabci yana fita daga bakinsa.
La ce ka bincike.
To in ka ce ka ji agun wani sai a ce aya ka ji shi.
To.
Shi dai Jibrilu ba haka zai gaya ma ba. Kuma yi zo ce me za ka sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yasa shi wannan annabin shi kaɗai ne isan Qur'ani. Duk wanda yake neman sani ta hanyar sanin annabi san sanin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka ji yana wata magana bige sai a ce a bai san annabi.
Mun gode. La ilaha
A bai san shi ba. An gane? Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ƴan uwa wajibi ne musulmi a yanzu ya tsaya ya nutsu. Ka ji fa yanda al'arshin Allah take tambayar Allah.
La ilaha illallah.
Ike ce mata wanda ita kaki na halicce ki ne dan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lauhu da kalamu dan shi.
La ilaha illallah.
Alkursiyu dan shi.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Sadda ike duk bakwana. Allah ce shi na fara halitta, shi na fara so. Daga kansa na fara kirkira halitta halitta na sanga halitta Allahu.
La ilaha illallah.
To yanzu ya wannan yake a gunka. Sai da na yi sannan na halicce ku.
Girma ya kai girma.
Kaga magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
Bai sa wannan bai san annabi ba.
Sallallahu
Sai ga shi sa da mutanen Makka suka zo suna cewa da annabi kana cewa bauta Allah tun fa kan haife ka kai ba dan gidan Abdullahi ba ne.
La ilaha
Sai Allah ce a'a Jibril je ka.
La ilaha illallah.
Ka ce da su wani in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ai Qur'ani ne faɗa. Ka ce idan da Allah ina da ɗa habibi da ka san ɗana. Kai ka fara bauta mun tun ba goshi ba kugun da za a sunkuya gabana.
Gaske.
Waye faɗa? Alqur'ani. To akwai sa'ansa.
Wow.
To isa shi Qur'ani yana taro abubuwa ne. In kana so ka ce kaza ne sai a ce a'a wata ayar in ta zo.
Na'am.
Ka gane Allah to an ce shi ya bauta Allah tun ba goshi.
La ilaha illallah.
To Jibrilu ina da goshi. Annaba suna da goshi, al'arshi ma da goshinta.
Ha.
To aka ce tun ba goshi ya fara bauta Allah.
La ilaha illallah.
To ya za ka yi da shi annabi?
Sallallahu alaihi
Kuma ya ce shi Allah akan annabi fara kirkira halitta halitta. Tunda shi Allah shi kansa ba halitta ba ne.
wasallam.
Amma akan bawansa da ya fara gani shi Allah ya kirkira annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan aka ce mu annabinmu ne.
Mun gode.
La ilaha illallah. Ai rahama da albarka da daɗi ai ta tabbata a gare mu. Ba daɗi za mu ta ji ba. Wani sai ka ji ransa yana ɓaci.
La ilaha illallah.
To haka rayuwar take. Ana faɗa annabi sai hankalin sai ya tashi.
Wai baya so a san darajarsa.
La ilaha illallah.
Ai kaga bala'i ne wannan. Ka haɗa kanka da musifa haka kawai. Kuma duk tsarkin ibadarka, wallahi tallahi Allah ba zai karɓe ta ba.
La ilaha illallah.
Allah yake bai al'arshi, yake bata amsa, ba baitul izzi sadda na halicce shi, ba Baitul Ma'mur, ba Sidratul Muntaha sadda na kirkire shi.
Ha. La ilaha illallah.
Fadoji babu, sammai na guda bakwai kaf babu su, ya girme su, ba sa'ansu ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sadda ne shi babu su. Allah ce na kirkiro hijabi 12.
La ilaha illallah.
Hijabin farko annabi shekara 12,000 na bauta a Allah.
La ilaha illallah.
Za mu zo kan wajen.
Allah ya ƙara lafiya.
Hijabi na biyu annabi shekara 11,000 na bauta a Allah.
La ilaha illallah.
Har izuwa hijabin ƙarshe in ka lissafa shi da shekara 70,000 manzan Allah yana bauta Allah tun ba halitta halitta.
La ilaha
Shi kaɗai ne a gaban zatin Allahu. Kuma a lokacin ma babu shi shi kansa. To ba wata, ba rana, ba taurari. Ba su za su ba da lokaci ba, to Allah bai kirkire su ba, bare ka san sakan, ka san minti, ka san awa, ka san safiya, ka san rana, ka san yamma, ka san dare, ka san kwana, ka san sati, ka san wata, ka san shekara, babu su.
La ilaha illallah. Ya ƙara lafiya.
Shi kuma da shi bare a ce ai yau annabi shekararsa kaza, shi ma ba san shekarunsa ba.
La ilaha illallah.
To ai san shekarunsa. In ka san shekarun sai na shari'a. Shekarun shari'a kuma na sha faɗa wannan. To Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. Duk abin da ya sami tuntuɓe ko me shi akan annabi, Allah ka raba mu da abu.
Amin.
Duk daɗin sa bare ma bai da wani daɗi.
Amin.
Abin da ya sa ka ba annabi daɗi ne da shi, ai bala'i ne, musifa ne. An gane ko? To ƴan uwa, za mu ɗora akan tarihin annabi Isa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa na gaya muku aka shigo da tarihin annabawa, ana yi ne don su samu su ma albarka annabi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To annabi Isa ɗan Maryam, kamar inda na faɗa, bayan duk an gama abubuwan da aka gama, Maryam
Na'am. Na'am. Na'am.
ta ɗauki ɗanta ya fara girma, sai ta riƙe hannunsa, da an je taro sai ta fito da Isa, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya tunatar, yana da daɗin murya.
La ilaha illallah.
Sai hawariyawa to sun taimaki annabi Isa, suka zo suka same shi, amma da farko suka ce, ya Isa ibn Maryam, ka ce kai ba ɗan Allah ba ne, ka ce kai bawan Allah ne, Maryam baba ka ce.
Na'am.
To mu mamakin da muke, ba ta da miji, kai ba ka da uba, ba a yi. Ice ana yi, Allah ne wannan tsarin. Ni kaɗai yadda i ƙirƙire ni ba tare da uba ba, ga uwata nan, namiji bai taɓe mata haka ba. Ita ma Qur'ani ba ya faɗa ba, ta ce walam yamsasni basharun walam aku bagiya, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, ni ban zama karuwa ba, ni Maryam haka ta faɗa.
La ilaha illallah.
To yaya kuwa? To wacce ta faɗi wannan, ya za ka da ita?
Ah.
Kaga bayan da za ka da ita. To ka ji dalili. To wacce Allah ya faɗi wannan magana ya ƙare.
Na'am. Na'am.
To annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam yake ba su labari.
Na'am. Na'am. Shi. Na'am.
To sai suka ce da shi, to in kai annabin Allah ne, akwai wani annabi ana ce ma annabi Uzairu.
Na'am. Na'am.
To shi annabi Uzairu na taɓa gaya muku bayaninsa.
Na'am.
Shi annabi Uzairu al'umma annabi Muhammad. Na rantse da Allah mai ta gode wa Allah da ba ma shirka.
Na'am. Na'am. Shi.
Girman annabi Muhammadu da ƙwaƙwalwa ba za ta gano shi ba.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne shi. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Alfu'adu ba za ta gano shi ba.
Gaske.
Jismiya ba zai gano shi ba.
Na'am.
Lubbu hankali ba zai gano annabi ba.
La ilaha illallah.
Ruhi ba zai gano annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nafsu ba za ta gano annabi ba.
Ƙara lafiya.
Kirya ba za ta gano annabi ba.
Sallallahu alaihi
Shi sa Allah ya ce, Allah da ya tashi ya ce, kaga ina rufe, zan fito da kai sai ka fito da ni.
Na'am. La ilaha illallah.
Wanda Allah ya ce zan bayyana ka bayyana ni, to kai aya za ka ɗauki wannan?
La ilaha illallah.
Za ka ɗau wace sifa za ka bashi? Ya girma kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah, shi Allah akan annabi fara gwaninta iya halitta.
La ilaha illallah.
To a ce ku wannan akan ka Allah da ya kirkiri kowa akan ka ya fara gwaninta halitta, ya fito da kai ice ga ka ni ma fito da ni.
La ilaha illallah.
Zan faɗe ka ka faɗe ni.
Gode.
In sa a bi ka a bi ni. A ibada ta in ba kai ban yarda da ita ba.
Dole. La ilaha illallah.
Wata ma ibada kai zan ce ka sa min a yi min.
Shikenan.
In ma ka ce ka ai na yarda ba za a yi ba.
Alhamdulillah. Mun gode.
To akwai sama da wannan?
Babu.
Ya za ka ɗauki wannan annabin? In ka tashi kai ɗaukaka.
Da girma yake.
Kaga ba za ka iya ganowa ba. Sai a ce la ta'rif haqiqati illa Allah. Ba ne san haqiqata ni sai Allah.
La ilaha illallah.
To shari'ar ma ta gagara. To kai ka san shi a shari'ar?
Ne.
Ya za ka ce mas in an ce su fata shi? A ce dai sallah ba za a yi wa Allah ba sai da shi.
Dole.
Azumi in ba shi azumin bai ba.
Dole.
Zakka in ba shi ba ce ba.
Ba ta yi ba.
Haji in ba shi ba ce ba.
Na'am.
Ita la ilaha illallah in ka cire shi ba ce ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
To ya za a yi?
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare.
Mai kamar sa ne ka
Bisa ga jina ce ma to shi annabi wani abu ne daban wannan Allah subhanahu wataala ya fitar da shi.
Na'am. Mun gode kyau.
Shi sa al'umma annabi gode wa Allah.
La ilaha illallah.
Ba ma shirka da Allah.
Gaskiya ne.
Ko wa'annan yara da zaka ji suna magana ai rashin ba su da mai riƙe hannunsu ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa kuma abu ne mai shauki ka san shauƙin abu in mutum ya shiga shauki sai ya fito ya maganar da shi arifi Shehu Hallaji me yasa
Wallahi tallahi. Na'am.
yayi wasu abubuwa haka.
Allahu akbar.
Shi da Abdulkadiri ibn Musan Jonki ko ibn Musan Joni ya ce Shehu Hallaji ba gausi a lokacin da shi zai riƙe hannunsa ya ce a ba haka ba ne saboda kawai sai ya ce fa kuna take Ubangijinku a ƙasa.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi abin da ya faɗa kenan.
Tauba.
Sai ce ba mazaje abu da sai riko hannunsa ana kallo a kashe shi. Jinin sa ya tsartuwa ya rubuta fasa ya kafi ka huwan lahu.
La ilaha
Da sannu Allah zai isa ma aka ce muna ganin kafiri ne ashe ma waliyin Allah ne.
La ilaha illallah.
To isa wanda ya sani da wanda bai sani ba ba sa tafiya guda. Dama hanyar ka daban tasa daban. Zai faɗi maganar da kai agunka ma kafiri ne.
La ilaha.
To kuma ba haka ba ne. To kaga dole sai an tsaya ka ɗau seti ka setu. Shi yasa ka ji na ce su al'umma annabi ma mu gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi in mu ne a mutanen annaban baya shirkar da za a yi wallahi ba karama ba ce. To kawai sun ma gigita akan annabi Isa annabi.
La ilaha illallah.
Shi wannan annabi Uzairin da nake gaya muku shekararsa 4000 a ƙasa da mutuwa. Alhawariyawa suka zo gun Isa suka ce to kai Isa ka ce kai ba dan Allah ba ne.
To.
Mary babarka Maryam ka ce ba mata Allah ba ce.
Na'am.
Ba mu taɓa gani a duniya an zo da ɗa bai da uba ba sai kai. To ka ji rigimar da ake fa.
To. La ilaha La ilaha
Shi yasa yana da mutane amma duk mushrikai.
La ilaha illallah.
Su ba su yadda cewar a ƙa'ida abu biyu ne.
Na'am.
Ko dai ka fito ta halal ko ta haram.
La ilaha illallah.
Ko dai a ce ga babanka.
Na'am.
Ko a ce baka da uwa a ce laɓa-laɓa akai.
Dole. La ilaha.
Aka same ka ko?
Na'am.
An gane laɓa-laɓa ai.
Allah ji gayya.
Eh, to shi ba shi ɗan kun kuni ne.
Na'am.
An gane? Suka ce to in ko kai annabin Allah ne.
Gaskiya ne.
To ga Uzairu nan shekararsa 4000 da rasuwa.
La ilaha illallah.
Muna so ka roƙi Allahnka ko kai da kanka ka tashi Uzairu.
To. Na'am.
Shekara 4000 ba da rasuwa a ƙasa.
La ilaha illallah.
Kaga dai Yahuda mai suka ce wa qalat yahudu Uzairu bin Allah. Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
Yahuda suka ce ai Uzairu ma dan Allah ne. Haka Qur'ani ya ga ibi annabi labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji fa?
Na'am.
To shi ma gashi annabi Isa an kwatanta. Inna Allah thalithun thalatha haka suka ce a Qur'ani suka ce Allah Allah Isa Allah Maryam Allah kuma su yanzu ma akan haka suke.
La ilaha.
Kuma Allah an ka ce ga matarsa ka yi shirka. Ko a hanyar tasawuf da ake ba ta haka ake faɗa ba.
Na'am.
Akwai hanyoyin da manzon Allah ya faɗa ake bi. Shi ma ko fana'i ne da baƙa'i. In kai fana'i ba baƙa'i sai a ce ma kafiri. Haka ma dama yake. Kana yin fana'i baƙa'i. Annabi da ya je fada Allah ya cinye hijabai 70,000 so takwas.
La ilaha.
Iyaga iyaga itar da tinkin tsoron Allah gashi.
La ilaha illallah.
To yaya?
Mun gode.
Ije i shiga jikin Allah.
La ilaha illallah.
Allah ya shiga jikinsa.
Shi kenan.
Suka zama abu guda ɗaya kuma ya ɗauke Allah ɗin.
La ilaha illallah.
Bai narke ba bai so bai gi ina nan a Muhammadin sa Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya?
Mun gode.
Amma da yake cewa anta rabbi ana abduka.
La ilaha.
Kaga ya fara amma yana tabbatar da kai ne Ubangiji.
La ilaha.
Ni bawanka ne. To shi ne yanzu idan ya narke ya narke kenan.
La ilaha.
To kuma ka narke a dole kai baƙa'i ba kai baƙa'i ba za a dawo da kai a ce a za a haldara za ta kore ka za ta yi ma salabu za ta kwaɓe ka daga cikin matafiyar da kake ciki.
La ilaha. La ilaha.
Dole sai ka ba Allahunsa Allahunsa.
Mun gode Labbai ka wasare ka.
Yawwa.
Allah ya ji kan yara.
Kaga a nan annabi Isa ya koma buɗe na ta tunani mutanen nan ga abin da suka ce da ni.
Na'am.
Sai ga Jibril ya zo.
La ilaha.
Ya Isa bin Maryam.
Na'am.
Ya Isa dan Maryam.
Na'am.
Allah ya ce ya kake tunani, kai annabi ne kuma ma'aiki ne, kuma Allah ya zaɓe ka, ya tsarkake ka, kana da ikon da za ka yi wannan abun da suka faɗa.
To.
Kawai sai aka ce kalli nan, da ya kalla sai ya ga dogon wani abu a gun a tsaye, tafkekiyar sanda. Jibril, Allah ya ce ka ɗauko wannan sandar. Ya jijjiga ta, ya fito da ita, sai ji ta da nauyi kamar ta azurfa. Ka san sanda azurfa ai za ta yi nauyi, ba kamar sanda ta itace ba.
Ina.
Sai Allah ya ce ka girgiza, ya girgiza ta. Allah ya ce to komai tana da shi, komai tana da shi, kuma sanda ce. Dama Allah annaba sanda yake ba su, ya ce komai akwai a jiki. Allah ya ce ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka tashi Uzairin, ku yi magana da shi kuma.
La ilaha illallah.
In ya ce ma ka bar shi irayi, ka bar shi irayin.
La ilaha illallah.
In ya ce zai koma din, ya koma. Ya ce ya ku hawariyuna, ya ku hawariyawa, za ku zama ansarullah, za ku zama mataimakan Allah. Shin in kun ga wannan abun za ku dafa mu a tsaye da la ilaha illallah? Na rantse da Allah ba a taɓa samun annabi a duniya irin annabi Muhammadu ba. Shi kaɗai ne idasa Allah la ilaha illallah ta karɓu. Duk annabawan fa mutanen shirka suke.
Mun gode.
Na taɓa faɗa tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, ba shi na ƙarshe ba.
Na'am.
Wallahi ka tattara mutanen su masu imani ba za zo gaban Allah da mutum miliyan 4 ba.
Gaske. La ilaha illallah.
Duk masu imanin ai mun lissafa, na lissafa su.
Allah ya ƙara lafiya.
Tun na ga annabuwa na mutum kaza, annabuwa na mutum kaza, wasu sun shirka ba.
Jagora na wasu ya Ya ka miki ce.
To shi ko manzo Allah ya Ko Kano ba shi miliyan 2. Ai za a yi tafiya ko Kaduna ka ba shi biyu, Sokoto ka ba shi biyu, Jigawa, Bauchi ka ba shi biyu biyu, Katsina, duk ka bi wa'annan jihohin su Kebbi ka ba shi biyu biyu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Za a kamo shi?
Ina.
To fa iya Najeriya ne, ba duniya ba, na iya Najeriya. Ka ɗauko a Afirka, su ma iya musulmin ka tsuntsunto, ka ɗauko kuma a duniya yaya?
La ilaha illallah.
Duk ƙasar duniya ba inda ba musulmi, sai dai kaga can sun fi can yawa, amma ko ɗaya ne sai ka tar da shi.
Dole.
To yaya? Kaga sai mu gode wa Allah.
Mun gode.
Dama annabi ya ce tanakkahu wa tanasalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyama. Da Allah ku yi aure, ku hayyafa, ku yawaita. Ni annabi Muhammad ne alfari da ko agun annaba an ce ba mai al'umma ta yau.
Mun gode.
Annabi da ije aljanna wallahi bai taba zaton akwai dan wuta ba.
La ilaha illallah.
Sai ce ya ga aljannar da Allah ya kirkira kowane mutum ɗaya da za a bashi kamar duniya wallahi sai ta kai ba a sa kowa ba.
La ilaha illallah.
To a baka ma kamar Kano.
Jumatan juma.
To a baka unguwa ɗaya ma a baka. A gine ma ita da gold da dinariya a ce ta kashi. Yace wallahi bai zata za a samu ɗaya mutum ɗan wuta ba har kafirai. To ka gani ba sai ka gode wa Allah ba.
Mun gode.
Allah ya baka annabin da da shi Allah yake yi, shi zai zo ganin sirrin Allah ya zo ya gaya muku.
Na'am. La ilaha.
Yace ku riƙe Allah, na je na samu mai kaza mai kaza, wadatacce mabuwayi mai isa kuma ya isa.
Gaskiya ne.
In an bauta ma bai karɓan an saɓe shi bai ragu ba inda yake haka yake. Sai ka ji daɗi ma kai a kanka, ka san cewa wannan bautar ba shine sirrin Allah ba.
Gaskiya ne.
Kawai da ya ce ka yi wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna la lagani an alamina. Dama ka Allah ya ce in kun yi ƙoƙari kanku, inna la lagani ce ni mawadaci ne ga barin kowa.
La ilaha illallah. Shikenan.
Kaga magana ta kare. To kaga an kayi wa kaiwa kanka an ka kaiwa.
Allah. Lafiya.
Ka ji dalili to.
Na'am.
Amma sai ce Allah sai ce ina son annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ko ba abin da nake so ka masa, kuma na ba shi yarda ta, ba wannan ne da shi a halittuna ka masa, na jingina kaina da shi.
La ilaha illallah. Na'am.
In yi ce eh in ce eh, in yi ce a'a in ce a'a.
Dan Muhammad sallallahu.
In ya fushi ne fushi, in ne fushi kaf halitta ba mai saukar da ni sai shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya kai al'umma annabi da ka zo gun annabi ka ce ce to shi an gama, an gama, magana ta kare.
Na'am.
Yanzu mai wannan matsayin agun Allah, in ba shi ka rabu da shi ba, to me za ka yi wa Allah?
Wallahi babu.
Ba ka da abin da za ka yi wa Allah. Me ma za ka yi? Sallan ma da gajab gajab.
Wallahi shi.
Wallahi azumin gashi nan ana lallaɓewa a ci abinci. Ka gani? Ai za mu zo kan sallar, wallahi ba alfahari nake ba.
In nema bayanin sallah, in ka kalli sallah kowa sai ka kawai yake. Wallahi ai zan zo gun zaka ji yanda take. Ka gane ko? Shi sa to kullum abin da ake so da bawan Allah, ka gano sirrin tafiyar Allah shine manzan Allah. In ba ka gano shi annabi ba ne, to ka samu matsala. Na taɓa gaya muku fa, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Allah ne ya auna su. Ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, wannan bawa na ne, manzo Allah kenan. Ya ce bawa na ne.
Allahu akbar.
Wallahu wa rasuluhu ahqqun an yarduhu in kanu mu'minina. Ni da wannan gaskiya ne. Ku zaɓi ɗaya ni da shi. In mutanen yanzu ne ba faɗuwa za a yi ba. Na rantse da Allah, in mutum yanzu ne kace masa da Allah da annabawa kake so, kallon ka zai. Ka gani? To wayannan mala'iku ne fa Allah ya auna basirar su ya take. Ga Jibrilu a tsaye, ga Mika'ilu, ga Asra, ba kamar su hudun nan. A gun Allah dai a mala'iku an rufe. Yace ku zaɓi ɗaya ni da shi. Bayan ya ce fa wallahu, wawun adafi ta zo wa rasuluhu, sai ya ce a haƙun ni da manzan nan gaskiya ne, amma ai ya raduhu ku yarda da ɗaya, ku ɗauki ɗaya tsakani da shi. To yanzu kai idan kai aka auna, ai kawai abin da za ka hango wannan fa Allah ne. Jibril sai ya ce da Mika'il, to kai Mika'il ya za a? Sai ya ce ah, Jibrilu a fili take, wannan fa kaliki ne, wannan makaluki ne. Ya ce ice wannan fa shi ya halicci wannan din, wannan bawan ne, wannan ne mai halittar. Sai Jibril ce ba haka ba ne. Ya ce shi wannan da ya halicci wannan ɗin bai halicci komai dan shi ba, dan wannan ɗin ya halitta. Kaji ba, shi Allah bai halicci kowa dan kansa ba, ya halitta dan ya nuna annabi. Sai Mika'il ce to ni dai ban nufin kalikin, shi Allah ya zaba. Sai Jibril ce to ya rabbi ai mun afuwa, ni na zaɓi annabi Muhammad. A sai shi ya ci nasarar. Sai Allah ya ce Jibril ka gano ni, ka rantse da zatin Allah, na rantse da zatina da girma na da buwaya na, ban da kamarsa. To tun da ka zaɓe shi na sa ka jagoran mala'iku daga yau har tashin alkiyama. Kuma kai kaɗai zan ta tura gunsa da yawa. So 24,000 Jibril zo gun manzon Allah. 24,000 fa. Wani annabin so ɗaya ke zuwa. 20,000, kalli so 20,000 san kowa Jibril daga sama fa. Da 4,000 da annaban Allah kaf. Na rantse da zatin Allah ba wannan Allah ya to Jibril so 2,000. Amma shi 24,000 haka na gani cikin Mawahibul Ladunniya. Haka na gani cikin Nurul Absar. 20,000 ba da huɗu. Ai kaga yaya. Ai da an taba annabi sai Allah ce je ka. Ka ji dalili ai. To ka ji dalili.
La ilaha illallah.
Aka naɗa ya jagoran mala'iku. Yace tunda ka gano shi a gunmu, kai ka fi kowa gano shi. A mala'iku ba kamar Jibril. In aka ce shi to an gama.
An gama. La ilaha illallah.
In ya zo gun annabi sai ya ce abokina, sai ya gaisa da annabi, ce da annabi abokinsa shi Jibrilu. Sai yana da annabi ce wa kai Jibrilu da kake cewa ni abokinka da ka san nace kai abokina ne, kai sa'ana ne. Ai shi ne abota. Ko ba haka ba? A zahiri, a baɗini sai kai abota da sa'an mahaifinka ba. Shine girmamawa.
Gaskiya ne.
Sai ce to kai Jibrilu kana cewa ni abokinka ne? Yace ya Rasulullahi ai kai abokina ne. Sai ce me yasa kake faɗa ka? Yace ai saboda ina son ka kana so na. Yace gaskiya ne. Yace Jibrilu zaka shekara nawa? Sai ce to ni dai kaga Allah ya halicci wani tauraro. Shi kaɗai tauraron zan ga ya faɗi kirim gaban Allah. Sai Allah ya ce ɗago, da kai za mu yi tafiya. To ni wannan tauraron ya girme ni.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce ana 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 ana. Ce wannan tauraron ai ni ne. Sai ce da ya zo gun annabi sai ce yayana. Eh, to daga nan sai abotar ta fita.
Jagoran masoya annabi.
Sai ladabi, sai biyayya. To kaga annabi, mu mutane muna jin irin wannan gwalagwalan da Allah ya bai annabi, ba na za mu laɓe ba mu fake mu samu dacewa.
La ilaha
Duk abin da kake tunanin ibada ka ce za ta kai ka, kana ganin in ka wannan ibada a gun Allah ka sha ba ka sha ba. Wallahi tsaya ka ji. In ka soke Qur'ani so 100, kaga dai Qur'ani ba ka masa.
La ilaha illallah.
Ka ji ko? Kai sallah raka'a miliyan.
La ilaha.
Miliyan. Ka fahimci wannan?
Na'am Shehu.
Ka ci da mutum miliyan.
La ilaha illallah.
Kai haji so miliyan.
Na'am.
Kai zakka so miliyan.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Kai ta la ilaha illallah so billions ba adadi.
Na'am.
Ka fahimci wannan? Ka je Ka'aba ka rungume ta kana la ilaha illallah, sai ka mutu.
La ilaha.
Da Allah ya tona aikinka sai ga ba annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah, ka san wutar da za a saka?
La ilaha illallah.
Jahannama.
La ilaha illallah.
Allah sa zai ce ma munafiki ne, fi darkil asfali minan nar.
Gaske.
Ka zo ba wannan guna, shi fa Allah ba a zo mar da komai sai da annabi.
Sallallahu alaihi
In kana so ku shirya da Allah, riƙe annabi.
Gaske.
In aka tona aikinka babu annabi ko ɗaya, to babu Allah ma a ciki.
La ilaha illallah.
Ibada da kace kai ƙarya kake, kai munafiki ne a gun Allah.
La ilaha illallah.
Fi darkil asfal minan nar, haka Qur'ani ce, ƙarƙashin ita wutan ma Allah ce ƙasan ta za mu saka.
Ba wala kaga.
Ka san kuwa an ce a saka a ƙasan wuta yaya? To kaji. Yasa to wajibi ne ko tarihin wani annabin ake sai ga annabin ya zo ya shafe shi. To ai shi annabi shine abokin tafiya Allahu.
Gaskiya da shi.
Kai kuma wancan sa ka akai.
Na'am.
Na taɓa gaya muku, ba za ka taɓa bauta Allah ba ka jingina shi da wani.
Na'am shi.
Ko an taɓa yi?
Ina.
Duk girman nan na Jibrilu baka yi sai an ka zo sallah ka ce wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Jibrilu. Za ka faɗa? To ba sa shi a gun ba.
La ilaha illallah.
Saboda matsayin ba nasa ba ne.
Ba na sa ba ne. La ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Ibrahima ba matsayinsa ba ne. Ba nasa ba ne gun.
La ilaha illallah.
An gane? Amma an zo an ce ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ce ba te ba.
La ilaha illallah.
Saboda me ce ba ku sa masoyina a ciki ba?
Sallallahu alaihi
Ba a zuwa gona sai da shi, ba a faɗar ta sai da shi.
wasallam.
To kaga yanzu wannan bai ishe ka ishara ba? Ya ishe ka ishara. Shi duk abin da zaka motsa Allah, in dai Allah zaka yi wa sai ka sa shi.
Mun gode. La ilaha
Ba wata ibada da Allah iya daka tunkare shi da ita sai ya ga jagoranta.
Dole.
Sai ya ga annabi shine jagoran wannan tafiyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabi Isa alaihi salatu wassalam an ba shi dama, sandarsa komai za ta iya yi.
Gode. Ha.
Jibril ya ce sallah raka'a biyu, sallah raka'a biyu. Hawariyawa idan an tashe shi ya suka ce za mu yarda da Allah.
Na'am.
Kuma daga yanzu mun daina cewa kai dan Allah ne.
Ha.
Mun yarda Allah ɗaya ne, kai bawan Allah ne.
Na'am.
Annabi Isa izo daidai kan annabi Uzairu.
Na'am.
Ya sa sandar girgiza ta girgiza, sai wata aba kamar ƙasar gara ta rinka fitowa daga ciki, sai ta shiga ƙasan kan daidai Uzairu. Sai ga Jibrilu. Allah ce ɗan kansa zaka doka daidai kabarin ka, ɗan doka ka faɗi kalmar da zaka faɗa. Da ita shi doka ce qum bi izni rabbika, a wata kawalan qul bi iznillah.
Na'am.
Qum bi iznillah. Ina duka sai kabarin ya dare gida biyu. Sai ga annabi Uzairu ya fito.
La ilaha illallah.
Ya fito da shi da mayafin da aka saka shi.
La ilaha illallah.
Santalele.
Hayya.
Bature kyakkyawa, ba Yahude kai. Shi ba Yahude ne dama.
Na'am.
Janyo shi haka ya miƙe shi. Annabi Isa ba nasare ne. Shi kuma Uzairu ba Yahude ne. Izaro shi, Isa tulo shi ya aje shi. Annabi Uzairu ya ma ya fi haka. Suka ce Isa, to ai lokacin da ya mutu farin gashi ne, bakin gashi ne da shi, ya mu gan shi da farin gashi. Uzairu ya ce salamu alaikum. Ya ce al'umma Isa, wallahi ba an ba ku labari. Lokacin da Isa ya ce qum bi iznillah, wallahi ni zata a gaban Allah zan tashi ran alkiyama.
La ilaha illallah.
Kai na sai i canja gaba ɗaya. Dama annabi ya gaya mana ba, yawma yaj'alul wildana shiba. Haka Allah ya ce a Qur'ani, ka tunatar da su ranar da jinjiri zai tashi da furfura gaban Allah. Dan ce ka zo Allah yana kiranka, wallahi kanka sai ya canja.
La ilaha illallah.
To wannan fa annabi ne aka canja maka yeza ta ma wai Musa alkiyama ce. Ike ba su labari. Suka ce Uzairu ba mu labari, ce Allah ɗaya ne. Yana kashewa ina rayawa. Shi kuma raye ne ba zai mutu ba.
La ilaha.
Ku bi shi, ku ji tsoronsa, ku girmama shi.
Na'am.
Bai da abokin tarayya a sama ko a ƙasa, shi kaɗai ne, irinsa ɗaya ne. Kuma ya halicci ba ya zaɓe su, to ya zaɓi Isa.
Allah ta ka
Ba shi da uba. Ku bi shi, ku bi ubangijinsa.
Na'am.
Maryam babarsa ce, an zaɓe ta a wannan zamanin ba kamata, a zamaninta take ba kamata ita Maryam.
Na'am.
Dan na ji wani ya ce duduna ce a iya zamaninta ba kamata.
La ilaha. Gaskiya ne.
Ka haɗa ta da Amina?
Ina.
Yanzu an ce Maryam wa kika fa, ta ce Isa. Amina waye ɗan, ta ce Annabi Muhammad. Ka haɗa su? Ko kai bagware ne dai?
Allah ƙara lafiya.
Ka ce eh, wannan annabi ai ya fito tun da babarsa ma ta fi. Tun da Wallahi da na zurfa bincike sai na ga iyayen annabi ma annaba ne.
La ilaha
Shi kansa Abdullahi ma annabi ne. Ai na faɗa musu na ce in ba ku zo guna ne in gaya muku. Billahi azimu annabi ne.
illallah.
Abdullahi ba.
Na Shehu.
Annabi Abdullahi. Eh.
Mun gane Shehu.
Da wasu ma suke ganin suke cewa wai yana wuta.
La ilaha illallah.
Daƙiƙai. Da na bincika wani littafi na yi tafiya sai na ga ce Nabiyullahi Abdullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce sadakata. Allah wallahi shi annabi ne ma kai kake tunanin ma ga wani abu.
La ilaha illallah.
Qur'ani ya ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Kai ka zo ka canja Allah abin da ya faɗa. Kai ka fa Allah sani.
Ina.
Yanzu Ashabul Kahfi kalle su ba.
La ilaha.
Sura guda suratul Kahfi ba su san kowane annabi ba. A tsakanin fatara suka tsakanin Isa da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kawai abin da aka gaya musu akwai wani Allah kaza kaza shikenan. To gidansa annabi Muhammad kan ba kafiri a ciki.
wasallam.
Mutum ɗaya ne ya zama kafiri, shi ma daga baya Abu Lahabin na cikin tabaryada. Shi ma ya zama kafiri ne saboda ya zarki wa annabi.
Gaskiya ne.
Allah a zamanin annabi Muhammad Qur'ani bai taɓa ambatan sunan wani kafiri ba duk girman kafircinka sai Abu Lahabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma taɓa annabi yake. Kuma kaga annabin ka taɓa shi duk alaƙar ka da Allah yanke ta.
Wallahi.
Ba gashi an yanke ba, shi kaɗai fa aka faɗi sunansa a zamanin annabi a kafiran su Abu Jahl duk ba sunansa a ciki.
Tun yaushe.
Amma shi Allah ce tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana anhu maluhu, sai ce sai sala naran zata lahab.
Na. Wa La
Da ina cewa ma kaza kaza ni ya na da ma dama dan wuta ne.
Allah ya
Allah da ne makara ya sha da annabi ya ji murna da annabi so ɗaya. Abbas shi ya mafarkin.
No. No.
Ya yi mafarki da Abu Lahabin yana cikin wuta, Litinin tana sai Allah ya ce a katse ma wutas. Ya so annabin mu so ɗaya mu saka madasa.
La ilaha illallah.
To ya wanda iso annabi dare rana safiya yamma.
Mun gode. La ilaha illallah. Mun gode Shehu.
Shi sa ka ji na cewa duk mai son manzo Allah dan aljanna ne. To wancan an masa sakamako rana ɗaya bai so annabi.
Gaskiya ne. Na.
Allah ya ce a katse wutas.
Mun gode.
Sai Jibril ce sai shi Abbas sai ce ya ji wani hatifi ya ce tsotsa ɗan yatsan ka sai haka. Da ya fara tsotsa sai wutan nan sai ya rinka koma jikinsa, wutar tana mutuwa. Sai ya tashi kamas balarabe
La ilaha.
ga wuta a gabansa. Sai aka ce to ka san abin da yasa aka katse ka daga wuta? Ya ce a'a. Sai aka ce wannan da ka so ɗan ƙananka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An bar da rashi da ga fa ɗakinsa ga ɗakin Abdullahi ɗakin su manzo Allah. Amma ya zama ɗan wuta.
La ilaha.
Shi yasa ka ji na ce san annabi tantancewa ne.
Gaskiya ne.
In ba a tantance ka ba za ka ga girman nasa ba kai.
Ina.
Duk faɗar da za a yi ma sai ka rinka jin ma kamar an tsallake iyaka. Yanzu wannan gida ɗaya fa duk wata aya ya ganta. Ba billahi azim ya ciyar da raƙumai da shanu a haihuwar annabin da raguna sun fi 500.
La ilaha illallah.
Kawai riko shi na cewa duk wanda ya munna da ɗan ƙane na ya zo da kawo zai ce a bashi raƙumi biyu, bashi uku, bashi huɗu, bashi shanu, bashi rago, haka kuɗi rinka bayarwa. Tun daga wannan san bai kuma san manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce to duk Litinin za mu saka maka. Zai sha wannan ɗan yatsan nasa wutar ta zube, zai gan shi kamas sai rinka jin ni'ima da rama. Da Talata ta shigo washe gari sai Allah ce fa zuƙu
La ilaha
azabi ka ɗan ɗan aikinka. Sai a mai da shi wutar sai sati sannan aka fito da shi. Amma a mafarki. Wanne mafarki? Abbas amman annabi.
illallah.
Mafarki kane na ga abin da ya same shi. Ku kiyaye da wannan annabin. Duk wanda baya son sa sai Allah ya kona shi.
Sallallahu wallahi.
Na ga kane na a wuta. To ka gani dan gidansu ne amma da yau annabi hawan kawara Allah ya watsar da shi ma. Yace Jibril ne zai ce Allah ce ka rabu da shi. Ya ba ahalinka.
La ilaha.
Tun da ya ce ya yanke nasaba ka dai Allah ma ya ce to ya goyi da bayan Abuja da ya yanke nasaba. To ka shi ya ce ya yanke nasabarsa da annabi Allah ce to na goyi da bayan na yanke nasabarsa. Yanzu ba yana wuta ba.
Yana wuta.
Akwai bala'in da ya fi wannan.
Ina. Babu.
Ina to duk mai ganin annabi bai kai ba ko na rantse da Allah waccan ita ce hanyarsa.
Ke.
Ba wani ɓoye-ɓoye, ita ce magana guda ɗaya. Allah ka raba mu da wannan bala'i. To ai bala'i ne.
Amin. Gaskiya ne shi.
An gane?
No.
Allah ƙara mana san annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Ka faɗa ka ƙara. Ka faɗa ka ƙara. Amin.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Kana tare da annabi, ina ruwanka da wani? Ko kana da rintsi? Alƙiyama ga ka ga manzan Allah, ga ka ga tutar luwa'ul hamdi tana kaɗawa kana cikinta. Abin da kake jira kawai a ce ga certificate, tafi aljanna.
Shikenan. Mun gode.
Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
آمين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.